Din na cewa an kawo comfort, an kawo convenience, to a kansa ne ake son shimfiɗa masu sabuwar oda ta duniya ta technoglobalism. Kuma tuni shiri yayi nisa, tuni shiri yayi nisa. Me ake son a cimma? Na ɗaya, a raba al'ummu da identity ɗinsu. A da za ka ga al'ummun duniya suna zaune ne a ƙarƙashin wani identity ɗaya da ya haɗa su, ko dai ya zama na addini, ko ya zama na race, na launi, kamar irin na ƙabila, ko kuma ya zamo na wata mihina da ta haɗa su, kamar ta gefen kasuwanci kala daban-daban, sai zama wannan identity din shi ke fassara mutane. To yanzu wannan identity din yana cikin haɗari. Ba identity kaɗai ba, intellect, al'aqal, at-ta'aqqul, at-tafakkur, kwakwalwa, tunani, wanda al'umma akan shi suke gina identity nasu, akan shi suke gina sakafar su da madaniyarsu da ma hadararsu, shi ma yana cikin haɗari. Creativity, wato ƙarfin ƙirƙira, intaji, fitar da sabbin abubuwa wadda ake isti'malin, wato ake sanya kwakwalwa aiki ta iya zaƙulo sabbin abubuwa ta kawo su a bayyane, irin aikin da su Isaac Newton, Albert Einstein, Ibn Rushd, Ibn Sina da ma Al-Khawarizmi wanda shi ya kirkiro algorithms, da sauran masu kirkire-kirkire na ilimomi da fasaha a waɗanda aka yi su birjik a tarihin duniya suke yi ta hanyar kirkira, ƙarfin kirkira. Ana son a dallashe wannan ƙarfin kirkira na kwakwalwar bil'adama, sai zama bai da zaɓi illa ya dogara da AI. Wannan shine na uku. Na hudu kuma, privacy, wannan yancin da bil'adama ke da shi na kadaici, ta yadda in ma ya sanya ma fuskar shi wata kala, wata bula, ya rufe ta a gaban mutane. Idan ma public, wato rayuwar shi ta waje, ta hana shi ya saki ya yi walwala akan wasu abubuwan da suke halas ne, idan identity ɗin shi ya hana shi ya sake a waje, to yana da dama in yana kaɗaice ko kuma in yana keɓance ya yi wannan sakewar, zuciyar shi ta saki, kwakwalwar shi ta saki, jikin shi ya saki, ya san cewa a inda yake din ba mai ganin shi. Wanda babba daga cikin dalilan da ya sa bil'adama iya rayuwa wannan duniya akwai privacy. To shi ma yanzu sun ɗaure aniyar kai mashi hari gadan-gadan. Waɗannan abubuwa guda hudu da muka ambata shine waɗannan miyagun ke son su ga ƙarshen su, su ga bayan su, su anshe bil'adama su kafin nan da shekara 4 ta cika. To kuma wannan duhu a cikin duhu a cikin duhu, zulumatun ba'daha fawqa ba'din, yana da wahalar fahimta a wajen mutane, yana da sarƙaƙƙiyar yin bayani, saboda an hudo ma mutane, an kawo ma mutane shine an hudo musu ta inda suka fi so, ta inda suka fi jin daɗi, ta inda suka fi iyawa, shine ta ɓarayin sha'awa, desire da needs da likes, da kuma abin da ya shafi raha, entertainment. To dama bil adama mafi yawancin tarkon da ke kama shi ya halakar da shi tarkon sha'awa ne, bai ma sha'awa, da kuma ƙoƙarin ganin cewa ya shiga cikin raha da entertainment. Waɗannan tarkon guda biyu, sai tarkon luxury, hutu, tarko uku kenan, da su ake son a yi amfani a haƙaƙar da waɗancan abubuwa guda hudu. Ita ko zuciya a kullum waɗannan ne ababen farautarta, sai dai wanda Allah ya kare. To yanzu gashi wani kamfanin waya, ba ma kwara ɗaya ba, duk kusan duk kamfanonin waya da aka sani manya, iPhone ne, Samsung ne, kamfanonin da suka fito daga China ne irin su Vivo, Redmi da Huawei da dai sauran kamfanonin da aka sani na waya, za a ga manyan wayoyinsu gaba ɗaya yanzu sun koma suna yin su ne inbuilt battery, wato ba batirin da ake iya ɓallewa a cikin waya ba, a cire batir daban, waya daban. Batir ne da ake yi manne da wayar, saje da wayar. Duk kusan yanzu smartphones abin da ake musu kenan, wanda hakan zai ba su damar yin amfani da wayarka da sata bayananka da sanin inda kake, ko da kuwa an kashe wayar, ko da kuwa an kashe location na GPS, ko duk abin da aka yi, ma damar wannan smartphone din tana kusa da mutum, to suna da access da shi saboda tana recording, tana naɗa bayanai. Shi yasa suka koma suna yin wannan inbuilt battery din, wanda ci gaba ne, confirm ci gaba ne, amma kuma yana da amfanin da yake musu a ɓoye. Yanzu kusan ta koma duk wani like, kamar yadda muka ambata, ko comment, ko share, ko tweet, ko snap da sauran abubuwan da mutane ke yi a cikin application da suke kira, ko kallo na television ko na film, ko rubutu wanda ake yi ko kuma wanda ake karantawa.
To yana ƙara koya wa algorithms fahimtar bil'adama ne, yana ƙara sa algorithms, wato AI, su ƙware sosai wajen sanin ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙwaƙwalwarsu ta ɗaiɗaiku da ƙwaƙwalwarsu ta gama gari. Wato yana karatun halayyar bil'adama da naz'ar tunanin shi ne. Duk sadda aka yi like ko share ko comment ko kallon video ko yin video ko yin rubutu ko karanta rubutu, to AI na tatsar bayanan biliyoyin al'umma ne a cikin dukkanin sekonni. Yana ƙara ƙarfin tashi ƙwaƙwalwar da ƙarfin nashi idrakin da ƙarfin nashi ƙirƙirar da kuma ƙarfin nashi privacy din, yana kashe na al'umma. Haka ake a duk second yanzu a cikin duniya, domin ya ƙara sanin zuciya, ya ƙara sanin tunani, ya san me mutum ke so, me mutum ke ki, me mutum ke tsoro, me mutum ke sha'awa, me mutum ke ƙauna, me mutum bai ƙauna. Domin amfanin wa? Domin amfanin mutum din? La, domin amfanin masu shi. Shi AI kare ne ai, akwai wanda ke shi to shi amfanin masu shi wajen samun saidara, wajen shirin siyasar duniya da mulki da tsaro da tattalin arziki. Wannan haka suke yi ma al'umma da asalin tarbiyyar su dama yana hannun iyali ne da malamai. Duk al'umma da dama tun asali asalin tarbiyyar yana hannun iyali da malamai, yanzu ana ƙoƙarin an shi tarbiyyar ta koma hannun AI. Al'ummar da suka zaɓi wani ƙarfi daga waje a matsayin shi ne ƙarfin da zai musu madadi, da ƙarfin nan idan musulmi ne su ce Allah, haka Yahudawa, haka Kirista, idan wato yan masu addinin da aka saukar daga sama. Waɗanda kuma suka ƙirƙiri wasu addinai masu littafi, su ma littafin za su koma, kamar yanzu Indiyawa za su koma ma Gita, waɗanda kuma irin su Chinese kuma za su koma littafan mutane ire-iren su Confucius. Yan gargajiya Afirka kuma za ka ga akwai abubuwan da suka riƙa na takalidai wanda shine holy, shine sovereign, shine ta'ala, shine abin girmamawa a wajensu, wanda suna samun madadi a fannin siyasa da fannin zamantakewa da fannin tattalin arziki da ma tsaro a wajen wannan abin da suke kadasawa. Duk al'ummun duniya a haka suke. To amma daga 2000 zuwa yanzu an kirkiro da wata shedana wadda ana ta ƙara ta, ana ta ƙara ta, ana ta ƙara ta, har ya zuwa 2023 inda ta kai peak. Yanzu shine ake son a baza ta cikin duniya. Wace shegantaka ce? Ita ce mayar da kuɗi a matsayin holy, mayar da kuɗi a matsayin su ne abun bauta, su ne masu tsarki, su ne ababen girmamawa. Na'am, tun a ƙarni na 20 aka fara.